Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To, yau ga mu gindin mangoro. Na bar zuwa gindin mangoro sai yau. Amma bari in bayyana muku sunana. Ni ne Zuma na Bala Shagari, na Altine Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji, na Ibrahim Goggo ɗan Shinkafi, na Sani Gwamna Mayanci, na Emir ɗan Sadau Eskuduba, na Alhaji Yahaya Kamba. Ba mai yi sai Allah. Kana taka Allah na tashi. In ka samu Allah, in ka rasa Allah. Ba mu iya ma wani abu in ba Allah ba. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. To, a yau ga mu gindin mangoro, ga mu gindin mangoro. Maganar da ni taho da ita, ni Ali Zuma, ni mai gidan dambe diya diye. Dambe ne, duk abin da ka gani a rayuwa ta duniya, Allah ne ke kawo shi. Duk abin da ka ga ya faru ga mai rai, Allah ne ka kawo shi. Duk abin da ka ga ya faru gare ka, ka dogara ga Allah ne ya kawo shi. Don inda ban dogara ga Allah ya kawo min jarabtar da ta samu garan ba, da ba ka gani na haka. Da yanzu na lalace, da yanzu sai barin gari. To alhamdulillahi, kuma na gode ma Allah. Ina bayani ne a kan mu ƙungiyoyin dambe da masu gidan dambe. Ina bayani ne a kan sapota na Najeriya gaba ɗai, ba mutum guda ba. Shin shi mai gidan dambe, mai gidan dambe na Abuja, 'yan kallo ne in ana dambe ba su zuwa Kano. Mai gidan dambe na Kano, in ba taro za a yi ba, 'yan kallo ne ba su zuwa Katsina. Mai gidan dambe na Sokoto, in ba dambe za a yi na taro ba, 'yan kallo ne ba su tawa Abuja. Amma yanzu sai mun ka taho mun yi sake, mu ƙungiyoyi mun yi sake, kuma ga abin nan ya cin muna, kuma za ku tabbata. Abin nan da ya cin muna, saken da mun ka yi, kai ka dogara ga wani ba Allah ba. In ka dogara ga Allah, ya fi duk wanda za ka dogara gare shi. A yanzu mu, ni mai gidan dambe ne, ni mai gidan dambe ne. Yau haka nake yadda kasan Rara. Yau Rara in ka ba shi kuɗi ya je yawa ɗan APC waƙa, yawa ɗan APC waƙa, to ɗan APC ɗin nan bai hana wa ɗan PDP waƙa. Ɗan Hausa ce ni, don kun gane. Rara ya zo ya yi waƙa ta. Duk Najeriya Rara kowa nashi ne. In dai kai mai kuɗi ne, Rara naka na kai, ko baka da kuɗi, Rara naka ne. To Rara ya zo ya ma waƙa, ka ba shi kuɗi, ba ka iya hana wancan ya zo ya wa wancan waƙa don baka da shiri da shi. Bayani na nika yi muku, 'yan kallo na Najeriya gaba ɗaya, ba hawa mutum guda ba. Yanzu ni ina da gidan dambe, na kira ajo, da ni kira ajo, duk Najeriya ni kira gaba ɗaya, ni kira kowa, kai har waje, kowa na kira, har Nijar na kira, wanda ka ƙannata mai ra'ayina, ko da Allah bai kawo shi na bukina ba, ya kire ni ya min fata alheri. Duk ƙasashen baƙar fata babu, kai da na har ƙasar Turai babu inda ban da mutane. Da na har Saudiya, da ni damben Mai Takwasara da Autan Mamman nan gidana. Saudiya jirgi sun kayo, na rantse da Allah sun kayo jirgi sun ka to sun ka kallaci dambe na, ko da ƙarfe 9 ta yi gidana ya cika. Don hakan ga ni Ali Zuma in nuna muku ku ƴan masu kallon dambe, sapota na ƙasa gaba ɗai.
Ni fa na kowa ne, na kowa ne, ba na mutum guda ba, na kowa ne. Everybody gaba ɗai a Najeriya, ni Ali Zuma na kowa ne, ba na mutum guda ba. Da ni tashi ajo na duniya ni kira, da ni kiri duniya sai da ni ce Najeriya gaba ɗai. Sannan ni ware waɗanda an masu gidaje na, ni ce kowa ya zo. To da ni ce kowa ya zo, sai aka yi wushil, aka yi min akan na kiri Sarki Ɗan Isa, akan na kiri Sarki Ɗan Isa, aka ce mini sai da Sarki Ɗan Isa ya zo, aka ce mini in kori Sarki Ɗan Isa, kar in bari Sarki Ɗan Isa ya shiga cikin gidana. To duk duniya wa ka iya haka nan in ba Allah ba? Ya kaka kiran mutum ka faɗe shi a duniya, ka tara gayya a duniya, mutum ya zo gidanka a ce ka korai? Ya zan yi in kori Sarki Ɗan Isa? Duk ƙungiya da mai kallon dambe da ƙungiya gaba ɗai, in ba Alhaji Yahaya ba, da ina yaro ina zuwa garin su, ni da Balan Bako, shi ne ke ɗaukar kaya da gundumi. Shi ɗaya na rige sani a rayuwata ta duniya bisa ga Sarki Ɗan Isa. Sarki Ɗan Isa ina dambe, ba wai ina ƙungiya ya kaso na ba, ina dambe Sarki Ɗan Isa a kirai in tsakani da Allah mina na Gurmaɗa ne, a kaina yake Gurmaɗa. Radda na bar dambe ya bar Gurmaɗa ya koma kudu. To sai a ce ka in kiri Sarki Ɗan Isa? Ai bai yiwuwa a ce min ka in kiri Sarki Ɗan Isa, bai yiwuwa a ce Najeriya na kira kowa, duk wanda ya zo, kowa ina kannati, kuma da wanda ya zo da wanda bai zo ba. Ubangiji Allah mai da kowa gidansu lafiya. Ubangiji Allah tsare kowa, Allah mai da kowa gida lafiya. Kuma ina murna mutane da na zo min da waɗanda ba su zo min ba. In ka zo, in baka zo ba, ka yi min roƙon Allah. Abinda Allah ya bani, Allah ka ci da ni. Ka yi min addu'a mai kyau. Ko da baka ban komai ba, ai wata, akwai wanda ya yi waɗanda na zo wurina so na, amma da Allah bai kawo shi ba, bai zo ba. Jahilci na ka zo ka ce wai wani bai zo gidanka ba, wai ka yi wani abu. A'a, abin nan daga Allah ne. Sannan ina godiya ga Mamman Bashar Ɗan Liti. Ina godiya ta musamman, ta musamman ga Mamman Bashar Ɗan Liti. Babu abin da zan ce ma Mamman Bashar Ɗan Liti, zan ce alhamdulillah, ina gode ma Allah. Na aza dambe, na kiri ƴan uwana ƙungiyoyi, na kiri ƴan uwana ƙungiyoyi da na aza dambe. Na kiri kowa, na kiri Sokoto, na kiri Katsina, na kiri Kano, na kiri Minna, na kiri Ɓamɓarewa, Maraba na kusa garan. Can sai aka yi min an kwan uku, sai aka kiri ni, wai in jaye ajo na. In jaye ajo na. Shekara ta guda ina cikin matsala. Wai yanzu wai na aza ajo. Waɗanda na yi shekara guda suna yin dambensu yanda suka so. Su yi ajo, su yi komi. Wai ni da zan yi kira ajo, kuma jama'a na ce in kira ajo nan. Wallahi ba ni na sa ajo nan ba. Jama'a na ce ka kira ajo, ka tara mutanenka, kai ma ka miƙe. Ni yadda da shawarar jama'a, don duk wanda bai yadda da shawarar jama'a wawa ne. Sai ni yadda da shawarar jama'a. Sai ni ce to bari in wanda kun ka ce. Sai ni kira kowa. Can bayan kwana biyu, kwana uku, sai ɗan Sokoto kire ni, wai in jaye ajo. In jaye ajo. Na ce, haba ɗan Sokoto, Ba iri na za a ce mai jaye ajo ba. In dai baka zuwa, to ka turo mini 'yan dambenka. In baka zuwa, ka turo min 'yan dambenka. Ni ce duk wanda bai zuwa wurin ajo na, to abin da nake so gare ya roƙa min Allah ya turo min 'yan dambe. Ai in kana da lalura ko, to ka tai wurin lalurar ka, turo min ɗan dambe biyu ko guda. Sha'aibu Soja bai da ɗan dambe ko guda, ba a dambe gida ne. Sha'aibu Soja ya tashi ya ɗauko ƙafa te ya zo gidana. Ya zo ya yi ma, ya jaye ɗan mamu. Ya jaye ɗan mamu, ya yi raba, ya jaye sanin gidan ɗan Kande ya yi raban dambe. Har ga Allah, har in koma ma hannuna na Allah, zan gaya muku ban manta da Sha'aibu Soja. Abin ga da ya yi min. Wallahi Sha'aibu bai ban ko sule ba. Don na san shi ma yanayin da yake ciki bai da ɗan dambe. Amma daɗi jin ni kamar ya sani aljanna. To, waɗanda ka ce min Ɗan Liti bai sona, Ɗan Liti bai ƙannata, Ɗan Liti maƙiyina ne. To ga rana ta kama a Najeriya, radda na tashi rayuwata ta duniya. Ni dai ban taɓa jin daɗin Ɗan Liti ba rayuwata ta duniya irin wannan karo. Ban taɓa jin daɗin Ɗan Liti ba tun radda na san shi, tun yana yaro. Ya, wallahi na girme Ɗan Liti, ya sani yaro na ne wallahi. Yaron Jafaru ne. Tare da Jafaru yake. Tare da Jafaru yake. Aboki, kai sai in ce dai abokinmu ne Ɗan Liti. Ɗan Liti abokinmu na, tare mun ka tashi da Jafaru da ni da shi. Yana kokuwa muna dambe. Yana kokuwa muna dambe. Har abin da Allah ya kawo mu yau. Can wani ya ce ashe mutane munafukai ne. Sai can wani ya ce wane bai son ka, wane maƙiyinka ne, ashe ƙarya ne. Kai, duk Najeriya gaban da masoyi wallahi kamar Ɗan Liti. In dai mai gidan dambe ne gaba ɗaya kaf, ban da masoyi kamar Ɗan Liti. Masoyi dai, in dai na gidan dambe ne, wallahi ban da kamar Ɗan Liti. Jama'a ku tambaye ni, kun san abin da sani ce ban da masoyi kamar Ɗan Liti? Ɗan Liti ya kiri ni, ya gaya min yana da taro gidan Sarkin Gaya, an ba shi miliyan 2 zai yi musu dambe na siyasa. Sai na ce ba mu komi Ɗan Liti, turo Ɗan Mamu. A haka nan Ɗan Liti ya daure ya turo min Ɗan Mamu da 'yan dambe. Da 'yan dambe. Ɗan Liti ba maƙiyina na ba. Yanzu wannan maganar ga da ake da na har duniya ta tashi, har Allah an shirye na. Ni in na faɗi magana ba ta tashi. Wallahi, har Allah an shirye na ban koma faɗa da Ɗan Liti. Faɗa ya ƙare yau da ni da Ɗan Liti. Dama na yi ne don in yi jarabta, in gani, in jaraba, in gani, in ga abin da ke tafiya. Ba ni mantawa da Ɗan Liti har babu duniya, kuma faɗa mu da ni da Ɗan Liti nan da duniya, wallahi ya ƙare. Babu abin da zai koma gama ni faɗa da Ɗan Liti rayuwata ta duniya. Babu abin da zai koma gama ni faɗa da Ɗan Liti. Don abin da ya sa ni na haska, na gani, na yada, kuma na gani. Duk gaba ɗaya 'yan ƙungiyoyin Najeriya babu wanda nake faɗa da shi in ba Ɗan Liti ba. Amma da an ka tashi ni kiri ƙungiyoyi babu wanda ya saka min da alheri sai Ɗan Liti. Duk uban da ya ga Ɗan Mamu gida ne, ya san ba kowa ya gani ba, Ɗan Liti na ya gani. Ko Ɗan Liti bai zo gidana ba, Ɗan Mamu ya zo gidana ya wadatar kuma ya to min da 'yan dambe. Don haka na ji daɗin Ɗan Liti, kuma na gode ma Ɗan Liti. Kuma Ɗan Liti, don Allah don Annabi, don faɗan da mun ka yi, don Allah don Annabi ka yahe min. Na yi kuskure, kuma wallahi har babu duniya ba ni koma faɗa da kai. Faɗa dai, mai faɗa wai har mutane su san muna faɗa, har babu duniya ba ni koma faɗa da kai. Kuma ni abin da nake gaya ma mutane wanda ba su sani ba, Ina nan tare da Alhaji Yahaya. Duk duniya, duk duniya kowa ya sani, ko maƙiyina kake ka sani, in masoyina kake ka sani, yadda nika yabon Alhaji Yahaya. Nan da ina cikin lokacina, har faɗa ni da Alhaji Yahaya. Amma da an ka yi mini kami, Alhaji Yahaya ya tsaya mini, Allah ya tsaya min, Alhaji Yahaya ya tsaya min, ya hana a yi min walakanci daidai da sakan ɗaya a cikin garin Abuja. Har in bar duniya, Alhaji Yahaya da ɗan Katsinawa Dikko, Umar Idon Mikiya, Umar Faruku, waɗanga mutane har in bar duniya ban manta da su.
Da Umar Daura.
Da Umar Daura. Umar Daura. Wannan Umar Daura masoyina ne na ƙarshe, ya kai masoyina, kuma Ubangiji Allah ya wa Umar Daura albarka. Ubangiji Allah ƙara ma Umar Daura daraja. A tarihi nan dai da na aza dambe, ba wani wanda ya taimake ni rayuwata ta duniya nan dai wurin aza damben ga, ba sadda ina dambe ba. Nan dai wurin aza dambe da na aza dambe, duk wanda ya taimakan baran Alhaji Yahaya ne. Baran Alhaji Yahaya in ni zo ya ɗauki 50,000 ya ban, ko ya aika min 100,000, ko ya aika min 50,000. Wallahi ban nan yaka aika ma matata 100,000 ya ce a bani. Ban nan in ya biɗe ni bai ga nan ba, ya ba da 50,000 ya ce a kai min gida. Wanga mutum nika faɗa da shi, ko ka ce ma in faɗa da Alhaji Yahaya, kai mahaukaci ne ni, ko ban da hankali, ban da kwakwalwar jaki. Ko kwakwalwar jaki ga zan yi faɗa da Alhaji Yahaya. A tarihi na ne babu wanda ya taimake ni irin Alhaji Yahaya a nan Abuja. Don hakan ga ni ba ni faɗa da Alhaji Yahaya. Sannan ni
Kowa naka ne.
Duk wanda kun ka sani a Najeriya kowa nawa ne. Ni mutane, ni ka nema ga mutane, ba mutane ka nema gare ni ba. Don da zaran ka zo gidan dambe na, ka taimake ni. In gidan dambe na ka zo, sai ka ga wanda ka ba naira 10, ko ɗan dambe ko ni ko wanda ba ɗan dambe ba, sai ka ba wani. Ka zo gidan dambe na, ka taimake ni. Don haka ba ni da ƙiyayya da kowa, ban da adawa rayuwata ta duniya da kowa, ban da adawa. Sannan jama'a, ku yi tunani, ni fa mai gidan dambe ne, ni fa na kowa ne. Ya zan yi in ware wani in ce kai ya zo gidana? Ya zan yi in ware wani in ce kai ya zo gidana? Bai yiwuwa in ware wani in ce kai ya zo gidana. Faɗa da ake yi, kudu da kudu te ka faɗa. To kai Gurmaɗa, kakka kuskura ka sa bakinka. Kai Jamus, kakka kuskura ka sa ja bakinka. In ƙoƙari kuka son ku yi,
ku sasanta su.
A sasanta waɗannan mutane waɗanda ke faɗan nan, a yi ƙoƙari a sasanta su. Ba wai a yi faɗa ba, wai a zo ko wai a buga icce ko a faɗa min, ba faɗa ya kamata a yi ba. A sasanta. Amma ni fa kowa nau ne. Ni Rara ne. Yau Rara in ya zo gidanka ya ka bashi, gobe gidan wani za ka ganai. Yabon da zai yi ma, in ya ga kuɗi sai ya hama wancan yabo bisa ga wannan. Ni fa kowa ya sani, mai gidan dambe kowa ya shi tamkar maroƙi yake. Don sai an zo gidanka sannan za ka ce kai wani abu ne, kai wani giwa ne ko wani zaki ne. Sai mutane 'yan kallo sun zo gidanka, ka yi mu'amala da mutane kala-kala, sannan ka san duniya, sannan duniya ta san ka. Waye gare ka, wa a gare ka, wa ka sani. Don hakan ga ni na roƙi mutane, kuma na roƙi su Alhaji Yahaya.
Kuma kana ba kowa
Kuma ina ba kowa hankuri zaman duniya. Don Allah, don Annabi, wannan magana da na faɗi, in na yi kuskure, don Allah, don Annabi a yahe min. Sannan abin da nake so gare ku, Akwai wata ta taso, kuma wanda nika son ya kashe min wannan kes, ni ne roƙa, ba Ɗan Liti roƙa ba. Wallahi, wallahi, kakka ce wai Ɗan Liti kila ya kiran ga waya ko wani abu. Wallahi ni ne roƙa, tun da faɗa na ya ƙare da Ɗan Liti. To komi ya tabbatar da komi, a tabbatar da ya ƙare. Alhaji Yahaya, kai a shugaban kowa yanzu Kebbi, in dai mai gida, in dai duk gaba ɗaya mai gidan dambe Najeriya ko mai harkar dambe, ko ɗan waye ne, in ka zo sai ya ce sa ya yi saranda, ko ɗan waye ne, in dai mai gidan dambe ne. To don Allah, don Annabi, don darajar uwayenka, don sallallahu alaihi wasallam, don iyayenka, don martabar da Allah ya wa uwayenka sun kahe ka duniya, ka soko duniya, don Allah, don Annabi, shari'ar da aka yi da Ɗan Liti ta Birnin Kebbi, ina son ka gaggabta, gaggabta jaye wannan shari'ar ta Ɗan Liti. Ka gaggauta jaye shari'ar da aka yi da Ɗan Liti ta Birnin Kebbi. Kun san Ɗan Liti bai da gaskiya, Ɗan Liti bai da gaskiya, bai da gaskiya. Kakka ce wai don yana ƙungiya ɗan uwana zan ba shi gaskiya. Ɗan Liti bai da gaskiya. Ni na ce Ɗan Liti bai da gaskiya, kuma ni ne roƙe ku a matsayina na tare da ku, tare mun ka tashi kuma tare muka harkar ga. Sarajo Ɗakin Gari, don Allah, don Annabi, abin nan da Ɗan Liti ya ma, don Allah, don Annabi, ka yi hankuri ka yahe mai. Ka yi hankuri ka yahe mai. Abin nan wanda kun ka wa Ɗan Liti, babu nisa gare mu yayyu. Yau kun ka zo kuna shari'a da Ɗan Liti, ko ka sa aka kama Ɗan Liti. Wata rana mu ma in mun ka taɓa wani, mu ma kame mu za a yi. Ai ba daɗi za ku ji ba, kun ji haushi, kuma bin mu za ku yi. To don haka na ce Alhaji Hayya, darajar Allah, darajar iyayenka da sallallahu alaihi wasallam, da zaman da muka yi tare da kai, da kai an mai gidanmu, kai an mai gidanmu. Duk wani mai ƙungiyar dambe ko wani mai gidan dambe ko wani mai dambe, wallahi tallahi kai an shugaba ne, kai an oga ne. Don haka, don Allah, don Annabi, don darajar Allah, wannan laihi da Ɗan Liti ya muku, don Allah, don Annabi, ku yahe, a jaye shari'an nan. Kes ya mutu, kuma da ikon Allah, da yardar Allah, da ba yi na ne ba, yin Allah ne. Wannan shari'a in Allah da ta ƙare. Alhamdulillahi, na gode ma Allah.